Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraro, don Allah zare mu so da ku gyara zama tsaf domin kallon wasu bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai mu sako muku cikakken wannan bidiyo kamar yadda kuke gani, wa'innan kaf ɗinsu al'ummar ƙaramar al'ummar yankin jihar Zamfara ne na wasu garuruwa daban-daban, wanda akalla sun haura sama da mutum 100 da yan kai, wanda 'yan bindiga suka samu nasarar cafke su bayan irin yadda suka azabtar da su. Sannan kuma ku dube su, ku kalla irin halin da suke ciki, halin tashin hankali da kuma halin kunci, irin yadda 'yan bindigan suka musu bidiyo suka bayyana wasu abubuwa. Sai dai kuma sai dai ku ci irin yadda mutanen da 'yan bindigan suka kama su, za ku ji suna magana ne akan cewa kamata a zo a zauna a yi sulhu da 'yan bindiga, kuma kazalika suna kira gwamnatin jihar Zamfara da a zo a zauna a yi sulhu. Sannan kuma idan kuka lura da kyau, mutanen na kusan cewa kawai an fi ƙarfin su ne sa suke faɗan irin kalaman da suke faɗa, sakamakon suna gaban 'yan bindiga ne, shi yasa babu yadda za su yi. Kuma da Allah ku duba duk yadda suka koma, inna lillahi. Yasa dai masu sauraro muke so dan Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon wannan cikakken bidiyon har ƙarshe. Sannan kuma daga bisani za mu ɗora. Sannan kuma dai bayan mun kawo muku wannan bidiyo kun kalla, kuma dai za dai mu so da mu ji da bakin ku, mu ji irin naku ra'ayoyin. Shin kuna goyon bayan ganin an zo an zauna an yi sulhu da 'yan bindiga ne, ko kuma a kuna ganin kawai gwarar gwamnati ta ci gaba da iya bakin kokarinta domin shawo kan matsalar ta'addanci? Duk da dai a wasu ɓangarorin wasu na ganin cewa kamar gwamnati ne ba ta da niyan kawo ƙarshen 'yan bindiga, domin duk wasu ta'addancin da suka jima a Najeriya suna damun ƙasar, matuƙar idan suka wuce sati ko kuma 24 hours ba iya kawo ƙarshen su ba, to fa tabbas kamar akwai lauje cikin naɗi a cikin al'amarin. Bari dai mu fara sako muku cikakken wannan bidiyo, ku dai ji yadda aka tattauna da wayannan bayan Allah da babu yadda za su yi, ba abin da suke buƙata face ku ci gaba taya su da addu'o'i domin Allah ya kuɓutar da su daga cikin wannan mawuyacin hali da suke ciki.
Kaga akwai 'yan Dogon Daji ta na huce, akwai 'yan Kuliya, akwai 'yan Kyambarawa, akwai 'yan Maguru, akwai 'yan Gidan Gardawa, da akwai 'yan Kuliya. Duk mu ne an ka ɗauko an ka ajiye ne. Har yanzu ku sai dai ku dinga hawan jirgi kuna tafiya da ɗayan ku, mu kuma muna nan kun ban mana cikin wa. Dan girman Allah a diga halin da muke ciki, a zuwa a sasanci. A yi haƙuri. Wassalam.
Nan ma.
Assalamu alaikum mutane. Assalamu alaikum mutanen jihar. Assalamu alaikum mutanen jihar Zamfara. Don Allah a diba, don Allah a yi adalci, don Allah a yi sasanci, don Allah muna cikin halin rayuwa. Muna cikin halin rayuwa. Akwai mutanen Kyambara, akwai mutanen Dogon Daji, akwai mutanen Jamba.
Alhaji, zuwa daga gare ka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh ala kulli halin. Don Allah ina son yi faɗakarwa daga gwamna kuma da jan ba da shawara game da abubuwan da ke faruwa a jihar Bauchi Zamfara game da rashin zaman lafiya. Mu dai da muke nan mun riga mun gama karatu abin da yake faruwa. Rashin a tsaya a fahimci juna ne shi ne tsakani. Don wallahi mu shugaban wannan wurin abin da ya nuna muna, yana nuna muna kaman shi ana son a nuna mun shi ba wani abu ne game da gwamnati, gwamnati, gwamnati. Yana a shirye yake shirya da gwamnati a yi sasanci, sannan kuma a samu maslaha da kowane ɗan al'ummar jihar Zamfara. To muna kira ga gwamnati, mu wani yaƙi da za a ke cewa ana yi, wani meme da ake cewa ana yi, mu duk ba wannan ba ne gaban mu. Don girman Allah a fuskanci halin da muke ciki. Yanzu wannan daban da muke, akwai akalla mutum 150, akwai wata 200 da wani abu, akwai suna nan kala-kala. Ya za mu yi da rayuwa? To shi ne ni dai ina ba da shawara, sannan kuma ina kira ga gwamnan jihar Zamfara ya sani fa shi fa mutum ne, mu ma mutane ne.
Mun ke tsaye. Mun ke tsaye.
Mutum ne kamar yadda muke mutane, mu ma mutane ne kamar yadda yake mutane. So don Allah ta Annabi ya dubi kowa, mu adalci dai na shugabanci, a dubi Allah.
A dubi halin da rayuwar al'umma take ciki, a duba.
To sai a yi. Ni ke tsaye. Ni ke tsaye.
Assalamu alaikum. Ya jama'a jihar Zamfara. Don Allah, don Annabi, muna kira gare ku, ku dubi halin rayuwarmu, ku dubi yanayin da muke ciki ga rayuwarmu, ku dubi cewa halin da duk ɗiyan talakawa ne, kuma ɗiyan talakawa su kun ka sun kai tsaye sun ka zaɓe ku, ba magana kuɗi, ba magana kuɗi kai ba, don mi? Don samun ci gaba. To su ɗiyan talakawa ba su samu ci gaba. Don girman Allah a taho a nemi sasanci, a tsaya a yi sasanci, kowa ya san matsayi ne, a ba kowa dama ta ya wala. Su Fulani a ba su dama su je su yi abin da suka so, mu Hausa su ba mu dama mu shiga cikin daji mu yi abin da muka so, mu samu sukuni. Akwai yarjejeniya tsakanin talaka in Bahillace da Bahaushe, akwai amintaka kwakwara, amma yau ta yanke. Don haka don girman Allah ku dubi rayuwarmu, ku ceci rayuwarmu halin da muke ciki yanzu. Mu yanzu na ne rukume mu na mu tsakanin Kyambarawa da Maguru da Dogon Daji da Gidan Gardawa, wallahi da Kuriya, mun kai mu 200 har banda ƙananan yara, ga muna zube wuri guda. Don hakan ga ku diba, ku dibi ceci rayuwarmu jama'a. In yanzu an ga ce rayuwarmu yanzu nan, ku sani sai Allah ya tambaye ku, sai Allah ya tambaye ku. Don da mun ka an ka ce kun ga ito kun ka ce a zaɓe ku, an zaɓe ku ba don kuɗi ba, ba don mi ba, don dai samun ci gaba. To kaga mu ba mu ci gaba ba, mu ba mu ci gaba, mu mun ci baya, ko ba haka ba? Don haka ku taimaki rayuwarmu don girman Allah.
Sai a ta.
Assalamu alaikum.
To wata da
Hajiya nan ke
Da bi da ɗan tsohuwa. Sai a ta.
Na tsohon nan mai gida.
Ya ta wurin waya.
Ga nan. Eh, ga shi kai ma kai magana. Ai magana ce dai ta sasanci kawai. Magana ce dai ta sasanci.
Su dibe mu ma yanzu, su dibi rayuwata.
Ai ba rayuwar ka ne ba, da rayuwar kowa.
Assalamu alaikum. Ina kira ga shugabanninmu, manyanmu da ke jagorantarmu a bisa haƙoƙan da Allah ya ɗora masu namu, bisa kuma ga alƙawullan da suka ɗauka na yin adalci gare mu, mu talakawa. To su kula da wannan domin Allah zai tambaye su. A wannan rukuni waɗanda duk ke nan wurin mutane ne na tsakani kaɗan, tsakanin Dogon Daji, Kyambarawa, Maguru, Kuriya, Gidan Gardawa, Jan Bako, su ne wannan rukunin a taƙaice kenan. Su ne ke Ga al'umman nan.
Ba ma kai ku ga sauran ba. Ba ma kai ku inda sauran suke ba.
Shi ne ba a kai mu wurin da sauran suke ba, a taƙaice kenan ne. To don haka muna kira gare ku da tunatarwa, ku sani wannan alƙawali Allah zai tambaye ku a kan shi. Don alƙawali ne kuka ɗauka kuma amana ce. Ku yi ƙoƙari ku sauke nauyin da Allah ya ɗora muku. Ku dubi halin da mu rayuwarmu take ciki. Ku duba ku gani da idonku. Ku duba ku gani, to ku taimaka mana ku dawo a bi hanya wadda a ta maslaha, a zama abu ɗaya, tsintsiya ɗai, maɗauri ɗaya, a samu ci gaba. Don da zaman lahiya ake samun ci gaba, idan babu zaman lahiya ba ta yadda za a yi a samu wani ci gaba. Azawa salam, da fatan Allah ya sa haka ta tabbata, ku ji wannan kira.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ina kira ga al'umma 'yan uwanmu na jihar Zamfara gaba ɗaya, maza da mata. Wanda yake shi shugabanci abu ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ɗora ma ɗan adam. Idan Allah ya ɗora ma shugabanci, abin da ya kamata ka yi wa 'yan uwanka, ka yi masu adalci. Ma'adalcin da za ka yi masu, duka mai haƙƙi, ƙaramin yaro ko babba, ka ba shi haƙƙin shi kamar yadda shari'a musulunci ta tanada. Mu mutane ne waɗanda muna zaune gidajenmu lafiya. Kun ka zo kun ka shugabance mu, mun ka aminta da shugabancin.
Kuma mun ka je da mu da ɗiyanmu da 'ya'yanmu da sarakayyanmu da maƙwabtayye, mun ka zauna, mun ka ce wa'in shine an ka hita shugaba, kuma mun ka zo mun ka ɗauko ƙuri'anmu an ka shanya mu ga rana tsawon wani lokaci, mun ka zo mun ka jefa mai ƙuri'a. To a kwana a tashi an waye gari yau talaka bai da girma, bai da wata daraja. Kuma duk mutanen da aka ɗaukowa a zo nan wurin nan da suwa ba ɗayan masu kuɗi ba ne. Wani baba ne sai sa ya tawa ya je neman abin da ya ce je kawo mai gidan nan. Wani baba ne baya da rai, wani inna ce ba ta da rayuwa, wani baba ne bai wuce mai kuya 10 ba, wani baba ne bai wuce ba mai kuya 20 ba. Kuma a ce mu da a haka a tauye a dunkule, kuma a zo kuma kun zo kun sani abun ga, kun san yadda za ku yi ku zo ku yi maganin abun, ku nemi mutanen na a yi sasanci, a bar faɗa, a bar yaƙi, a zo a yi maslaha, kowa ya san matsayi ne kamar yadda addinin musulunci ya tanada, kowa ya san wani bagire ne yake. Yaƙi bai yi, amma mu dai ga munan kawai kara zube. Kuma jihohin arewa babu jihar da wannan al'amarin ya fi ƙamari kamar munan ne, saboda matsalar shugabanninmu na mu na jihar Zamfara ne. Banda haka nan, yanzu nan ne mun kai sama ga mutum 250 ga munan ne, amma a nan ne ba ka samun wanda uba ne ya mallaki abin miliyan 3 ko miliyan 4. Abin da aka ƙaƙaba da shi dai shine kawai ƙasar gona. Wani kuma uban nashi ya mutu, an kasa masa ‘yan kuyan biyar, 10, shidda, tara. Haka al'amuran nan suke, kuma yanzu su ne dole mutum zai ɗauka ya je ya saida domin ya zo domin ya fanshi kai ne ya ceci rayuwa ta. Saboda haka ina kira ga al'umma da Allah a diba muna halin ga a zo a yi mutanen nan suna neman a yi sasancin nan da suwa, amma abun nan ya gagara, rayuwa ta riga ta yi nisa. Haza wassalam, Ubangiji Allah ka sa mu gane.
To, amin. Sai wa?
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Da farko dai ina ƙara kira ga jama'ar jihar Zamfara baki ɗaya. Sunana Yakubu Abubakar Kure Madaru. Ina kira ga mutanen jihar Zamfara su dubi Allah, su dubi Annabi. Duk abin da za su yi su sani cewa su yi wa talakawansu adalci. Don ga halin da muke ciki yanzu, muna cikin wani hali na rayuwa, mawuyacin hali. Domin talaka baya da abincin da zai ci cikin gidan shi. Sai sahiya ta waye, wani ya je ya yi lebaranci, wani ga nan, wani noma, wani kiwo, wani da sauransu dai, a ɗan nemo abin da za a ci gida, a zo a yi lalurori da sauransu. To an waye gari yanzu abubuwan nan sun tsaya cik babu komi, an ɗauko mu, mu mutane ne, an kawo mu ga daji. An ɗaure mu, ba mu ba wani labari. Sannan shugabannin ga duk wanda za a dibawa wurin nan ne cikin wannan wuri, babu ɗan mai kuɗi guda wanda za a ce maka gashi wanda mahaifi ne ya mutu ya bar mashi ko naira miliyan 2 ko 3, duk ɗiyan talakawa ne. To don Allah, don Annabi, shugabannin ga su dubi Allah, su dubi ma'aiki, su tausaya ma rayuwarmu, su sani duk abin da za su yi fa ranar gobe alƙiyama sai Ubangiji ya bincike su. Su tausaya ma rayuwarmu, don Allah su cece mu ga wannan hali da muke ciki, domin a yi sulhu da waɗannan bayan Allah, a kai ƙarshe waɗannan matsaloli su wuce, kowa a ba shi dama ya ke yayi, masu kiwo su yi kiwon su, masu noma su yi noman su, masu hulɗar kasuwanci su yi, masu lebaranci, kowa da inda Allah ya ce ya ci abinci. Amma idan ana zaune lafiya, kowane da yanayin yadda al'amuran na za su cikin gudana. Don Allah ina ba da shawara na cewa don Allah a taimaka ma rayuwarmu, a taimaka ma rayuwar al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya, a taimaka ma al'umma, a ceci rayuwarmu don Allah, don Annabi, a yi sulhu domin kowa a sallame shi, kowa ya koma halin da yake ciki gidan shi, kowa ya ci ga lalurar iyalin shi da sauransu. Don Allah a tausaya mana, a ceci rayuwarmu.
To, sai wa? Sai mata shi ke shi. Miƙe to. Miƙe ke.
Dan Allah da Annabi, ku diba yanayin da muke ciki, ku diba iyata, ku taimaka mana, ku taimaka mana, 'yan gidan Gardawa ne. Ku diba iyata wadda ta koma, ku taimaka mana don Allah da Annabi, ku taimaka. Haba Haruna, Haruna, ku diba ku gani.
Gwamna ya taimaka mana ya kwanciye mu
Haruna, ku diba ku gani wadda iya ga ta koma ba ta da
Wanga mai kuku ya ka turowa don Allah ya taimaka ya fanshe mu ya
Gaban so duka don Allah da Annabi, ku diba ku gani, ku diba halin da muke ciki. Haruna Asabe ce, ku diba ku gani, ku taimaka ma rayuwarmu. Ku taimaka mana don Allah da Annabi.
Muna son zaman lafiya, kowa ya zauna lafiya, kowa ya wani.
Kowa ya ba mu samu wadda za mu yi wadda ita ce ta wanda a gidan Garda, dan Allah dan Annabi, in ya gani ya ƙoƙari ya anshi lamba waya, dan Allah ya kira mu gane lamba ba kai wadda ita ce wadda za a ganewa, wadda za a bugowa rayuwar mu ta sani kowa na magana ban da mu ma. Har yau mu samu lamba waya wadda ita ce. Yan gidan Garda, dan Allah a taimaka duk inda sun ji lamba waya.
Masu sauraro, kamar dai yadda kuka kalla ƙarshen wannan bidiyo kenan, irin yadda kuka ga mata da maza dukansu dai suna buƙatar ɗauke ne daga gwamnatin jihar Zamfara, sakamakon yawancinsu gaba ɗayansu dukansu al'umma ne dai na jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya, inda dai 'yan tada ƙayan bayan suka samu yin nasarar yin awon gaba da su. Sannan kada ku manta, ƙaramin ministan tsaron ƙasar ta Najeriya wato Bello Matawalle, kuma kazalika tsohon gwamnan jihar Zamfara, cikakken haifaffen ɗan Zamfara ne, kuma kazalika shine dai ƙaramin ministan tsaro na yanzu. To amma kuma duk da hakan kuna dai ganin irin ibtila'in da al'ummar jihar sa suke fadawa a ciki, wanda wannan ba su ba ne karan farko, domin a cikin kwanakin nan ma sai da 'yan bindiga akalla suka kashe akalla sama da mutum 38, suka jikata wasu, sannan wasu kuma an karɓi kuɗin fansa an kyasa ko suna hannu, wasu kuma an karɓi kuɗin fansa kuma an kashe su, sannan wasu kuma an maɗa kai kuɗin fansan, wasu suna can hannun 'yan bindiga ana zanace-zanace da su, wasu ana fyaɗe, wasu kuma yanzu a halin da ke cikin an fara turawa suna gudanar da aikatau, ma'ana dai suna yi wa 'yan bindiga aiki a gonakinsu, wasu kuma suna nan 'yan bindiga suna ci gaba da cin karnukansu babu babbaka da su. Sannan kuma akwai al'umma da kuma garuruwa da dama, akwai al'umma da kuma garuruwa da dama irin yadda dubbannin mutane suke ƙarƙashin ikon 'yan bindiga wanda ba sa ƙarƙashin ikon gwamnati, wanda kuma dukansu 'yan Najeriya ne, kuma arewacin ƙasar ta Najeriya suke, suna nan suna hannun 'yan bindiga sai abin da 'yan bindiga suka ce su yi. Sannan kuma a halin da ake ciki akwai dubbannin al'umma a yankin jihar Zamfara, musamman ma dai manoma, wanda gashi dai sun iya aikin noma, amma sakamakon matsalar taɓarɓarewar tsaro ba su da yadda za su yi su je gonakinsu ma, balantana su gudanar da amfanin gonakinsu domin samun abin da za su kai baki. Ga talauci ya musu katutu, ga kuma 'yan bindiga sun takura musu, sun ƙi sake musu mara balantana su yi fitsari ko ta wani gefe, ga yunwa, ga babu ci gaba a ƙasa, ga tashin hankali, ga talauci, ga taɓarɓarewar tsaro, ko ta ina dai babu sauƙi. Wannan fa ba fa iya al'ummar yankin jihar Zamfara ba kenan, domin a arewacin Najeriya akwai irin su jihar Sokoto, nan ma dai suna fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro na 'yan bindiga. Sannan akwai yankin jihar Katsina, nan ma dai ba a cewa komai. Sannan ga yankin jihar Niger, nan ma dai ba a cewa komai. Sannan kuma ga yankin jihar Kaduna, nan ma dai ba a cewa komai. Sannan kuma aka koma ma ɓangaren jihar Plateau, su kama abun ya kasu musu kashi gida biyu, ga 'yan bindiga na kashe su, ga kuma rikicin kabilanci da kuma na addini tsakanin Fulani makiyaya da kuma manoma, nan ma dai dai babu kwanciyar hankali, babu sauƙi. Wannan fa iya arewacin ƙasar ta Najeriya kenan. Don fa tabbas yanzu idan ka tara ɗan arewacin Najeriya ka tambaye shi me ya farko abin da yake fara buƙatar so ya gwamnati ta samar masa, farko zai fara ce maka tsaro, a tabbatar da ingancin tsaro. Domin ko da garuruwan da ba sa fama da matsalar 'yan bindiga, su kuma suna fama ne da matsalar daba da kuma 'yan kwacen waya. Ko da kuwa jihar Kano Dabo, wanda jiha ta kasance a arewacin Najeriya ita ce jiha da ake Tunanin cewa ta fi kowace jiha zaman lafiya a Najeriya. To su ma'alan da ake ciki a yanzu suna fama ne da 'yan daba da kuma 'yan kwacen waya. Sai ga an zo an ƙwace maka waya, an daba maka wuƙa, ka mutu nan take. Kuma al'amarin yanzu haka yana ci gaba ne da ƙara faruwa a jihar Kano Dabo, duk da gwamnatin jihar Kano Dabon tana iya bakin ƙoƙarinta domin kawo ƙarshen masu ƙwacen waya, amma kuma kusan kullum ƙara ƙyanƙyashe wasu sabbin masu ƙwacen waya ake yi, sannan kuma kusan kullum ƙara sauya sabon salon ƙwacewa al'umma wayoyi ake a cikin birnin jihar Kano Dabo. Abin da ya sai dai kawai a ci gaba da roƙon Allah da Allah ya kawo ɗauki.